Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 6 ga watan Jumada Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba shekara ta 2020 miladiya. A yau Litinin Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da kasafin kuɗi na shekara ta 2021 mai zuwa. Majalisar ta kammala karatu na uku, sannan ta amince da kasafin bayan shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin a watan Oktoban da ya gabata. Shugaban ya gabatar da sama da naira tiriliyan 13 a matsayin kasafin kuɗin shekara ta 2021. Majalisar ta bayyana cewar ta kammala bitar kasafin, wanda ta amince da ware naira tiriliyan 5.6 don ayyukan yau da kullum, sannan naira tiriliyan 4.1 don gudanar da manyan ayyuka, sai tiriliyan 4.1 a matsayin kuɗaɗen da za a tattara don gudanar da manyan ayyuka. An samu ƙarin biliyan 5 a kan kuɗin da shugaban ya ware, wato ya gabatar, wanda hakan ya sa adadin kasafin ya kai naira tiriliyan 13.5. A shekarar da ta gabata shugaban ya gabatar da tiriliyan 10 a matsayin kasafin kuɗin shekara ta 2020. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba da umarni ga ƙananan ma'aikatan jihar da su fara aiki daga gida don gudun yaduwar cutar corona a faɗin jihar. Sanarwar da mai baiwa gwamna shawara a ɓangaren yaɗa labarai Muyiwa Adekeye ya sanya wa hannu bayan gwamnan ya amince da saka dokar kulle a jihar. Cikin sanarwar wadda ta ba da damar rufe dukkanin wuraren wasanni da wuraren biki don kaucewa yaduwar cutar. Haka kuma a sanarwar da mai taimakawa gwamna a ɓangaren yaɗa labarai ya fitar, ya ce wajibi ne wuraren ibada su kasance ana bin matakan kariya na ba da tazara, wanke hannu, saka safar baki da hanci da kuma amfani da man kashe ƙwayoyin cutuka. Dukkanin matakan na zuwa ne bayan sake samun ɓullar cutar corona a karo na biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da sace wasu ɗaliban Islamiyya su 80 a jihar. Hakan na zuwa ne bayan kwanaki biyu da ceto ɗaliban makarantar kimiyya ta kwana da ke Kankara. Mai magana da yawun rundunar SP Gambo Isa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Ya ce ɗaliban 'yan makarantar Islamiyya 'yan bindigan sun sace su ne yayin da suka dawo daga wajen maulidi. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Mahuta da ke ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar Katsina. Bayan samun rahoton hakan ne kuma dakarun 'yan sanda haɗi da sauran jami'an tsaro suka dukufa har sai da suka ceto ɗaliban har da wasu mutane huɗu waɗanda aka yi garkuwa da su a Funtuwa. SP Gambo Isa ya ce an yi musayar wuta da 'yan bindigan kuma wasu sun mutu, sannan wasu sun gudu da muggan raunin harbi. Ya ce 'yan sanda na ci gaba da lalubo gawar 'yan bindigan tare da sauran waɗanda suka gudu da rauni a jikinsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo wato a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta shirya liyafar cin abinci ga wasu waɗanda suka ba wa rundunar haɗin kai wajen tabbatar da tsaro a jihar. An shirya taron a ranar Asabar tare da karrama wasu mutane waɗanda suka ƙarfafa ayyukan hukumar don samun nasararta. Rundunar Ta karrama gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, sai sarakuna biyar na jihar Kano, ciki har da shugaban majalisar sarakunan Kano kuma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Cikin mutanen da aka karrama akwai kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma, wanda aka karrama shugabannin kwamitin a mataki daban-daban, sai sauran shugabannin hukumomin tsaron jihar Kano da shugabannin hukumomi daban-daban, ciki har da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Malam Ismaila na Abba Afa Kalla. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta karrama ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Kano da wakilai a majalisar tarayya waɗanda ke wakiltar wasu ɓangarori na jihar Kano da kwamishinoni da sauransu. Wakilin mai martaba sarkin Kano kuma Yariman Kano Alhaji Lamido Ado Bayero ya bayyana cewar kwamishinan 'yan sandan Kano Habu Ahmadu Sani ya yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro a jihar Kano.
Idan an duba Allah, an lura kuma za a faɗi gaskiya daga zuwansa, kamar yadda wani mai bayani ya fara faɗe ɗazu, tun da ya shigo wannan gari, wannan jiha ta Kano, ba na jin mun taɓa samun wani gagarumin abu da zai tayar mana da hankali. Ko da ya taso, cikin ikon Allah ɗan lokaci ƙalilan sai ka ji kamar ba a yi ba.
Bayan kammala taron, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmad Sani ya bayyana cewar sun ga dacewar gayyato mutanen da suka ba wato rundunar gudunmawa tare da karrama su wajen wato dalilin tabbatar da nasarar ayyukan hukumar.
Nasarorin da muka samu cikin shekara guda shi ya haifar da wannan taron da muka yi, saboda mu nuna godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da waɗanda Allah ya amfani da su wajen haɗa kai da mu don a samu ingantaccen tsaro a wannan jiha.
An gudanar da taron ne a ranar Asabar kuma mutane daban-daban ne suka halarta. Ƙasar Saudiya ta dakatar da saukar jirage da ke zuwa daga ƙasashen ƙetare. Hukuncin hakan ya biyo bayan sake samun ɓullar cutar corona a karo na biyu. An dakatar da saukar jirage na tsawon mako guda, kuma ƙasar ta sanar da rufe dukkanin iyakar ƙasar na kan tudu da iyakokin ƙasar na ruwa. Ƙasar ta fidda wasu matakai da suka haɗar da killace kai na tsawon makonni 2 ga duk wanda ya ziyarci ƙasar da sabuwar cutar ta ɓulla. Sai waɗanda suka wuce daga ƙasashen wato ta ƙasashen da cutar ta ɓulla, su ma za a yi musu gwajin cutar. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Super Eagles Ibrahim Tijjani Badamasi ya bayyana cewar babu amfanin zaman mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Najeriya, wato ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles, wato Gernot Rohr. Dan wasan ya wallafa a shafinsa na Twitter cewar tun daga lokacin da Rohr ke jagorantar ƙungiyar babu wani ci gaba da ake samu a cikinta. Dan wasan ya ba da misali da wasan da aka buga tsakanin Najeriya da ƙasar Sierra Leone, wanda ya fassara wasan a matsayin koma baya ga Najeriya. Tsohon ɗan wasan dai yana cikin tawagar da suka lashe gasar Olympic da aka buga a shekara ta 1994. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, a madadin dukkanin abokanan aiki da Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jama'a.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimirin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.